بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
قال أبو محمد مكي.
To ana babi na uku wanda yake bayani a cikin girmamawar lamarin manzon Allah da wajabcin jin nauyin annabi da ganin alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Jiya alkali ya mana bayani akan wasu ayoyi na Alkur'ani wanda suke nuna lallai a ladabtu idan ana gaban manzon Allah, lallai a yi taka tsantsan idan za a kira sunan annabi. Hakanan duk wanda ya tsinci kansa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a halin rayuwar annabi da bayan fakuwar manzon Allah, to wajibi ne ya yi ladabi, jin nauyi da girmamawa ga annabi a cikin zuciyarsa. Alƙali ya gaya mana ma'anar abin da Allah tabaraka ta'ala yake faɗa akan la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Sannan ya gaya mana matsayin irin jan kunne da Allah yayi ga duk wanda yayi kuskure ya ɗaga muryarsa ko yayi wani abu ya wuce annabi sallallahu alaihi wa sallama. To zai ci gaba da kawo maganganun malamai masana Allah. Malam Abu Muhammadun Makki, Muhammadun Makki ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman musulunci. Wato Makkiyu ɗin ba nisba ce zuwa garin Makka ba, a'a, shi asalin sunansa Muhammadu bin Abi Ɗalibin, Muhammadu bin Abi Ɗalibin. Alkunyarsa shine Abu Muhammad Alƙairawani ko Alƙirawan, amma ana ce masa Almakki, Muhammad Almakki wannan, amma asalin sunansa a Makki ibn Abi Talib. Makki shi yasa ma ba a ce masa Almakki ba. Da Almakki aka ce Muhammad bin Muhammadin Almakki ko Abu Muhammadin Almakki da alif da lami, sai ya zamanto mutumin Makka, amma ba mutumin Makka ba ne, ba nisba ce zuwa gare shi ba, asalin sunansa kenan Makki ibn Abi Talib. Shi yasa ane masa wannan alkunya da Abu Muhammad. Kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan bayin Allah da Allah tabaraka ta'ala ya sanya mustajaba a hannunsu. Idan yayi addu'a Allah yana karɓa. Bawan Allah ne ƙwarai da gaske. Yace ma'anar faɗin Allah madaukakin sarki,
أي لا تسابقوه بالكلام.
Ai kar ku kuskura ku rigayi manzon Allah wajen yin zance. In annabi yana magana to kar ku yadda ku yi magana, ku jira sai annabi ya gama maganarsa. In wani abu ake nema, annabi ya ce ya za a yi, kar ku faɗi ra'ayinku, ku saurari manzon Allah.
وتغلظوا له بالخطاب.
Kuma ku kiyayi kaurara magana ga manzon Allah. Duk sanda za ku yi magana da annabi to ku yi ta cikin darajantawa da martabawa.
نعم. ولا تنادوه باسمه
Kuma a hirɗinku kuka kira sunan annabi irin yadda ke sunan kawunan shi, ba a kiransa kamar kowa.
نعم.
Dole in za ku kira shi sai kun martaba shi.
ولكن عظموه.
Idan za ku kirawo shi ku girmama shi, ku ce sayyidu, ku ce maulana.
نعم.
Eh, haka ya kamata in za ku kira annabi to ku dinga girmama sunan, ba ku ce ai haka sunan ya zo ba.
ووقروا.
Sannan ku riƙa kambama manzan Allah. In za ku waɗe shi, ku waɗe shi da kambamawa da girmamawa, domin ubangijinsa ya kambama shi.
نعم. ونادوه بأشرف ما يحب أن ينادى به.
Shine in za ku kira shi, ku kira shi da mafi soyuwar abin da yake so a ambace shi da shi.
نعم.
Kar ku ringa ce masa dan Abdullahi, kar ku ringa cewa a yatimu Abu Dalibin. A'a, ku kira shi da mafi soyuwar abin da yake so a kira shi. Wanne ne?
يا رسول الله.
Ya nabi Allahi, ya habiballahi, ya najiyallahi, ya khalilallahi, ya safwatallahi, ya khair khalqillahi. In za ku kira shi da irin wannan za ku dinga yi masa. Ke yasa an kaje ziyara sai kai kana assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya habiballah, assalamu alayka ya sayyidi ya walad adama, assalamu alayka ya khairal mursalina. Haka ake kira da girmamawa da martabawa.
وهذا كقوله في الآية.
Wannan shine fa kamar faɗin Allah madaukakin sarki a wata ayar.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Kaji ba kur kuka sanya kiran sunan annabi da kuke kiran kawunan ku, shi ba a yi masa haka. Yawwa, ba daidai ba ne dai. Ko mahaifinka in kana da daraja da mutunci baka iya kiran sunan mahaifinka baki da baki. Ka kalli babanka ka kira shi da sunansa. Ina ganin in dai dan an haifu da martaba baka iya wannan abu. Sai dai ko in uwar ce bata koya maka yadda girman sa yake ba, to shine sai ka kana faɗar sunan babanka haka.
Ba babanka ba, kanin babanka ma inda martaba baka iya ambatan sunansa, sai dai ka saka ya ko baba ko kawu. Mu da ke Fulani ne ko za a ce kawu ko baffa ko a kira irin wannan, amma ba ka kira shi gatsal ba. To ballanta na manzan Allah. Kar ku sanya sunan annabi irin yadda ake sa sunayen mutane, kowa da kake kiransa ka kira shi da irin wannan sunan, to banda manzan Allah, shi ba a yi masa haka.
على أحد التاويلين.
Bisa ɗaya daga cikin fassarorin da malamai suka yi.
وقال غيره.
Wani malamai suka ce
لا تخاطبوه إلا مستفهمين.
Kada ku sake ku kira sunan manzan Allah ko ku ambaci annabi sai dai ko neman bayani daga wajen annabi, amma ba wai ku kira shi kuna gaya masa ga yadda abu yake ba, a'a, sai dai ko neman bayani, to in an yi kaza yayi daidai ya Rasulullahi, ko kaza ake da buƙata ai.
ثم خوفهم الله تعالى.
Sannan dai a ƙarshe Allah tabaraka ta'ala ya tsoratar da su
بحبط أعمالهم.
Cewa in kuka yi wasa an tahabada a amalukum wa antum la tash'uruna, wallahi kuka yi tuntube a gabansa sai na bata aikin ku. Wai Abubakar da Umar ake gaya wannan, to ya kuma sauran halitta? In kuka ci gaba da daga murya a gabansa wallahi zan bata aikin ku, inji Allah. Ana gaya as-Siddiqul Akbar wannan. Shi yasa duk mutumin da bai iya sanin martabar annabi ko girman annabi ba, to tabbas wannan mutumin wawa ne, mahaukaci ne, kuma ya yi asara titir, ba zai taɓa samun riba ba. Kuma duk takamai iliminsa da abin da Allah ya bashi, in dai bai martaba annabi ba, a banza. Domin Allah tabaraka ta'ala iliminsa sai ya mai da shi jahilci. Wanda ya fi kowa ilimi a lokacin nasa da bai bi annabinsa ba, mai Allah ya ce masa? Wanda Allah tabaraka ta'ala ya bashi ilimi, ya bashi har da Allah tabaraka ta'ala ma ya kira shi da cewa ya san abin da yake. Afara'aita allazi ko atainahu bi ayatina fansalakha minha. Na bashi sanin ayoyi, amma da bai ba Annabi Musa ba, mai ƙarshen sai kasance? Sai Allah tabaraka ta'ala ya tsine, ya la'ance shi, ya halakar da shi, saboda me? Bai martaba annabin da Allah ya bashi ba. Gashi sanin nasa bai masa amfani ba, bai masa amfani ba. Bil'am.
هم فعلوا ذلك.
Kaga shi Bal'am, gyaran tawadar da yake rubutu da ita an ce ta fi 1000 a gabansa, saboda yawan ilimi da abin da Allah ya tara masa. Amma da bai ba Annabi Musa ba, ya raina abin da Allah ya ba Annabi Musa, ai shikenan sai Allah ya tawar da shi. Saboda haka duk mutumin da yake takama da wani abu na ilimi bai ba annabi ba, to ya yi wa kansa asara kuma ya cutar da rayuwarsa. Saboda haka zai koma taɓaɓɓe wulaƙantacce cikin hasara. Allah ya kare mu.
إنهم فعلوا ذلك.
In dai suka ci gaba da abin da suke aikatawa.
وحذرهم منه.
Allah ya tsoratar da su.
قيل نزلت الآية في وفد بني تميم.
Wannan ayar fa ta sauka ne a cikin jama'an nan ta Banu Tamim.
وقيل في غيرهم.
Wasu suka ce a'a, a cikin waɗansu jama'an ne ba su ba.
أتوا النبي صلى الله عليه وسلم.
Lokacin da Banu Tamimin suka zo wajen annabi suna kiran manzon Allah, Suna cewa ya Muhammadu, fito kai mana hukunci.
يا محمد. أخرج إلينا.
Fito, fito kai mana hukunci.
فذمهم الله تعالى بالجهل.
Sai Allah tabaraka ta'ala ya zarge su da jahilci, ya ce ai wannan jahilci ne, aksaruhum la yaqiluna.
ووصفهم بأن أكثرهم لا يعقلون.
Allah ya siffanta da cewa ba su da hankali ba kwata kwata.
وقيل نزلت الآية الأولى في محاورة كانت بين أبي بكر وعمر.
Wasu malamai suka ce Wasu suka ce wannan ayar ta sauka cikin wata muhawara na tattaunawa da ta afku tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, kamar yadda na ba da labari a jiya.
نعم.
Baina yadayin nabi, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
واختلاف جرى بينهما.
Sai aka dan samu dan saɓani, sai na Abubakar yana cewa a ƙa'u ne zai zama jagora, sai na Umar yana Kaisu ne zai zama jagora.
حتى ارتفعت أصواتهم.
Har dai muryar su ta dan daga, manzo Allah yake jin me suke tattaunawa.
وقيل نزلت في ثابت بن قيس بن شماس.
Wasu malamai suka ce Wannan ayar ita kanta ma la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ta sauka akan Qais bin Shammasin ne, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, jahwari sauti.
خطيب النبي صلى الله
Wanda ake ce masa mai huduba, Mai huduba a cikin sahabban manzon Allah.
بني تميم.
Ma'ana huɗuba ba fa mai yin huɗuba irin ta Larabci ba. Ma'anar huɗuba su a wajen Larabawa mai iya zance da magana. In an yi baki, wanda zai fito ya representative ɗinku, ya wakilce ku, ya yi magana a madadinku, shine khadibu. To shi Shammasu Kaisu Sabit bin Qaisin ɗin a Shammasi shine khadibu Rasulullahi. Duk sanda aka yi baki wani lokacin manzo Allah sallama yakan bashi dama yi magana. To da Banu Tamimin suka zo, sai suka zo da mawaƙin su. Da suka zo da mawaƙi gaban manzo Allah sallama, sai ya tashi yayi waƙa, yayi waƙa. Sai manzo Allah ya ce, ina Hassan bin Sabit? Hassan ya taso, da ya zaro harshen sa sai da ya taɓa ƙirjinsa da shi. Yayyabo, ya yabi annabi, ya faɗi darajar musulunci, ya faɗi abin da musulmai suka samu bayan zuwan annabi, ya faɗi alkhairun da yake shigo musu saboda annabi, ya faɗi irin abin da annabi ya tokare musu. Yana zama sai suka ce, sha'iruka ash'aru min sha'irina, a wannan mawaƙin naka ya fi namu. Shikenan sai manzo Allah, sai mai huduban su ya tashi yayi huduba, ya faɗi darajar Banu Tamimin, ya faɗi matsayinsu. Sai manzo sallama ya ce, ina Sabit bin Qais? Da nasu da ya gama, sai Sabit ya tashi ya gaya musu waye manzo Allah, ya gaya musu asalinsu, ya gaya musu tahowarsu, ya gaya musu ribar da za su samu, ya gaya musu asarar da suke ciki. Suka fashe da kuka a gaban annabi saboda hudubar tasa. Huduba ta ratsa jiki. Ka san malam ya iya huduba, yana yi sai ka ji kana kuka saboda daɗin hudubar da abubuwan da yake sawa mu'athirat a cikin hudubar tasa. To shi Sabit yana da wannan.
وكان في أذنيه صمم.
To sai ya zama kuma shi yana da ɗan kurumta, baya jin magana sosai sai ya ɗaga masa murya.
فكان يرفع صوته.
Sai ya zamo yana ɗaga muryarsa.
فلما نزلت هذه الآية أقام في منزله.
Da wannan ayat ta sauka, sai Sabit bin Qais bin Shammasin sai daina fitowa, sai ya zaman sa a gida.
وخشي أن يكون
Ya ce, a yanzu haka kawai in je aiki na ya ɓaci, tunda ni ba na iya magana sai na ɗaga magana ta, kuma gashi yau Allah ya ce a daina ɗaga wa annabi murya.
ثم أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال.
Manzo Allah ya ga bai zo ba, sai ya aika ya ce a je a duba masa Sabitu. Daga irin al'adar manzo Allah, ya tafaqqadu ashabahu, in ya ga wajen zaman ka baka nan zai tambaya ina wani. Sai annabi ya ce a je a ji mun labarin sa. Ana zuwa sai aka gaya masa ai yana nan a gida yana ta kuka, ya kasa fitowa saboda Allah ya ce a daina daga murya. Shi kuma baya iya daga muryar, baya iya magana a hankali sai ya daga, domin baya ji sosai sai an yi da ƙarfi. Shi yasa in ya tashi sai ya zaci kuma ba kwa jinsa sai ya yi da ƙarfi. Shine tsarin da kurma yake magana.
ثم أتى النبي صلى الله عليه
Sai manzo Allah ya ce a'a, gaya masa ya zo. Sai manzo Allah ya kirawo shi, sai ya zo.
فقال.
Sai ya ce, ya nabi Allah, ya ma'aikin Allah,
قد خشيت أن أكون هلكت.
wallahi tsoro nake ji kan na halaka. Na zo gaban ka dan soyayya da ƙauna, kuma in yi abin da zai sauta mun ɓatawar aiki na.
نهانا الله أن نجهر بالقول.
Allah ya hane mu mu buɗe murya a gaban ka.
وأنا امرؤ جهير الصوت.
Ni kuma ka san mutum ne mai gurjin murya, in na yi magana kowa sai ya ji.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Nan take sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa zamana guda uku.
يا ثابت.
Ya ce, ya kai Sabitu. Kaga sai ka sa masa ya dan a jawo hankalinsa, a kwantar masa da hankali. Ya ce, ya kai Sabitu,
أما ترضى أن تعيش حميدا؟
yanzu ba ka so ka zamo ka rayu cikin farin ciki da godiya da yabo ga Allah?
وتقتل شهيدا؟
Yanzu ba ka so a ce ma ba mutuwar gida kai ba, a gun yaƙi aka kashe ka? Ƙarshen daraja kenan a wajen sahabi, ya ce yayin shahada a gurin yaƙi. To ba ka so ka samu wannan ne?
وتدخل الجنة؟
Yanzu ba ka so a ce ka shiga aljanna? Ka ji bishara uku a sigar zance da labari. Shi ya gane abin da annabi yake nufi, ko masu imani sun gane annabi ya ce za ka rayu lafiya, ma'ana ba za ka halaka ba. Wannan abin da ake ji na tsoro banda kai a ciki, ka zo kai ta yin abin da za ka yi, ba abin da za ka yi ba za ka halaka ba, za ka kai lafiya. Kaga an ba shi zamana. Sai kuma aka gaya masa gaibu wadda ake cewa annabi bai santa ba. Sai aka gaya masa gaibu, tukuta da shahidan, kai kashe ka ba za a yi, kuma a gurin yaƙi za a kashe ka. Saboda ka kai shahidi ne, ba ma mutuwar gida za ka yi ba, a gurin yaƙi za a kashe ka. Ka ji Mahmud yana ba da labarin abin da bai zo ba. Sannan sai ya ba shi gaibin da tafi kowace, sai ya ce da shi kai ɗan aljanna ne. Shikenan, ba wanda ya isa ya gaya maka wannan in ba Rasulullahi ba. Shi kuma ya zo ne neman ceto, ya rasa yadda zai yi, yana neman zai halaka, sai ya tafi wajen munkisul garka, mai tsamo halakakke.
Kashiful gummati, mai yaya bakin ciki, sai yana cikin damuwa sai to gurin manzo Allah. Annabi yana zuwa sai masa bishara guda uku: za ka rayu lafiya, babu kai a cikin wannan abu, na tsome ka daga ciki, baka ciki, sannan kuma shahada ma za ka yi, sannan kuma kai dan aljanna ne, tashi kai tafiya ka. Sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya samu wannan.
فقتل يوم اليمامة.
A ranar ko da manzo Allah ya wafati, aka yi yaƙin Yamama, a lokacin aka kashe shi a ƙarƙashin Khalid bin Walid. Suna tare da Khalid bin Walid da wasu daga cikin sahabbai, sai na Salamatu bin al-Akwai. Sai suka ga an kawo farmaki, musulmai sun ja da baya, sai Sabit ya cike da doki ya ce ba haka muke ba a zamanin annabi, almanaya walad danaya, ai sai dai mutuwa babu kaskanci, saboda ba haka muke gaban annabi ba. Kawai sai sauko daga dokin, sai ya samu ya haƙa rami, sai ya shiga cikin ramin, sai ya rufe ramin zuwa ƙugunsa. Salamatu yana gani ya duro, shi ma ya rami, sai ya kafe, sai ya ja ƙasa suka rufe zuwa ƙugunsu. Kar su juyawa Allah da annabi baya. Kaji mazajen manzo Allah. Gani suka yi ana gudu, suka ce a ban da mu, mu ba ma haka zamanin annabi. Ai mutuwa ai marmari, kayan marmarin mu ce mutuwa, ai kayan marmarin mu ce. To haka yadda annabi ya faɗa ku a nan gurin aka yi masa shahada. Kaga duk abin da annabin ya faɗa ya tabbata.
وروي أن أبا بكر
An rawaito sayyidina Abubakarin, Allah ya ƙara yadda gare shi,
ما نزلت هذه الآية قال:
lokacin da wannan aya ta sauka, sai sayyidina Abubakar ya ce:
والله يا رسول الله لا أكلمك بعدها إلا كأخي السري.
Na rantse da Allah, daga yau ba zan ƙara ɗaga murya gaban ka ba. In zan ma magana sai dai in yi kamar ine maka raɗa, ya Rasulullahi, ba zan ƙara ba har Allah ya ladabtar da ni haka. Na gode ma da Allah ya mun tamfin imani, amma dai ba zan ƙare maka magana a baki buɗe ba.
وأن عمر رضي الله عنه
Sai ya zama da shi ma wanda aka yi ɗayan ɗan uwan ɗayan kenan, sai jina Umar sai ya ce
كان إذا حدثه حدثه كأخي السري.
Shi bai gaya wa annabi ba, amma dai tun daga lokacin in zai wa annabi magana sai ta zama kamar raɗa, kamar raɗa zai wa annabi, amma ba zai zo gaban annabi yana faɗa gatse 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 yana yin magana ba, ba sa yi wa annabi haka.
ما كان يسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Rasulu haka yusma'u.
ما كان يسمع
Ma'u rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba'da hazihi ayati hatta yasfhimahu. Ba sa iya gaya wa annabi magana sai annabi ya ce me kace, shine yastafhimahu. Kai tsaye ba zai zo ya faɗa annabi magana ba, sai kasa kasa annabi ya ce me kake cewa ne Umar, sai ya faɗa manzo Allah magana.
فأنزل الله تعالى.
So nan take da Allah ya ga sun karɓi abin da ya kawo na saƙon, sai Allah ya saukar da yadda sai ya ce:
إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى.
Allahu akbar.
لهم مغفرة وأجر عظيم.
Shikenan, abin da aka ce su yi din, ai take sun hau matsayin, sun hau imanin. Kawai sai Allah ya dada Jibril ya ce to je ka gaya musu, innal ladzina yaghudduna aswatahum, waɗannan da suke rintse maganar su, suke ƙasa ƙasa da muryoyinsu a gaban manzon Allah, to waɗannan su ne wanda Allah ya cika zuciyarsu da imani da tsoron Allah. An cika ta da imani da tsoron Allah, an cika ta da kuma a gaya musu amma gafarta musu. Shikenan sun zama ababen gafara. Kakka ce can zargin su akai, a'a, jan hankali akai, kar a sake na bayan ma da kuka yi, Allah ya ce na yafe muku, sannan ma na cika muku lada mai girma, lada mai girma ma na baku. Manzo sallama sai ya tashi, sai ya riko sai na Abubakar da sai na Umaru, ɗaya a nan ɗaya a nan. Da ya fito wajen sahabbai karanta wannan ayar, sai ce da su haka za nu ba asu yawmal qiyamati. Shikenan sai ya koma. In da wani ya ji wani abu ya shiga tsakanin Abubakar da Umar, ko ya ji sun yi wa annabi laifi an ladabtar da su, to yanzu ga saƙo daga wajen Allah ya ce ya cika su da imani. Bayan ya cika su da imani, sai kuma yanzu annabi sai ya musu wato ainihin a sitamfi, sai ya riko hannu ya fito, sai ce haka za mu asu yawmal qiyamati. Dan bakin ciki sai ka mutu, haka za ka ganni da Abubakar da Umar za mu fito ranar alkiyama. Yanzu a duniya haka yake tare da su a cikin ɗakinsa, su ne surukansa, aminansa, abokansa, amintattunsa. Wanda yake son su yana son sa, wanda yake kin su yana kin annabi. Ga wani haske can na masoyin manzo Allah, Abul Abbas, bismillah. Ai ka san sun zo guri ba sa kuya.
Bismillah masoyin annabi. Na'am.
نعم. وقيل نزلت
Wasu malamai suka ce na'am, wannan aya ta sauka.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات
Lallai kam ya ma'aikin Allah, waɗannan da suke ambatanka, wato suke kiranka ta bayan gida, su ne Banu Tamimin. Ya Rasulullahi, suke mamuwa su abin da suke mutu ko ya Muhammad, zo kai mana hukunci, zo kai mana hukunci, abin da suke gaya masa kenan. Sai Allah ya ce kai, duk wanda yake wa annabi irin wannan kiran bai da hankali. Yasa duk wanda zai wa annabi salati ya ce Allahumma salli ala Muhammadin, dan bai da hankali ne. In yana da nutsuwa sai ya girmama annabi. A can ubangijinsa ne yake gaya masa haka. Shi ne da ya tashi zai faɗi kansa, ya zami salati, ta ce ku ƙulu Allahumma salli ala Muhammadin. To kai in zaka faɗa sai ka girmama shi. Ai mutum baya girmama kansa. Allahumma salli ala Muhammadin, to kai in ka zo sai ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Saboda ai sayyidin ne, ana sayyidu waladi Adama wala fakhara. Wa bi yadi liwa'ul hamdi, shi da kansa ya ce sayyidu ne. Da haka in ka ce masa sayyidu daidai kai, shi ne kuma abin da ya fi cancanta da ka gaya masa. Inda Allah ka taɓa ganin gwamna in zai magana ce a matsayina na mai girma gwamna a jihar ku, da Allah zai faɗa haka? Kai in za ka faɗa ka ce mai girma gwamna, amma shi zai faɗa ba, ai ba zai faɗa haka ba. Yanzu sarki zai waya ce a matsayina na mai martaba, mai girma, maɗaukaki sarkin ku, za ka yi haka? A kai ne in za ka kake ganin wannan martabar tasa sai ka faɗa masa ita. Da kan kana ganin martabar siyadar annabin, to faɗa masa sayyidina.
في غير بني تميم.
Wasu ka ce ta sauka ne a cikin waɗansu da ba Banu Tamimin ba, Da suke kiran annabi da sunansa, to sai aka hana a daina kiransa da wannan sunan nasa.
نادوا باسمه.
Shi in zaka kira shi sai da ya ayyuhan nabiyyu.
وروى صفوان.
Safwan ibn Asalin, Allah ya kare da gare shi, ya rawaito.
بين النبي صلى الله عليه وسلم في سفر.
Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin halin tafiya.
إذ ناداه أعرابي بصوت له.
Ba sai ga wani balaraban ƙauye ya ƙulla wa manzo Allah kira da sauti mai murya, yana cewa ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, har sau uku.
وقلنا له.
Musa habbai, in ji Safwan, ya ce kai wawa, sauke muryarka, ba a yi masa irin wannan kiran. Za ta ji adulu a ar-rasul bainakum ka du'a ne, ba a yi masa irin wannan kiran shi, kar ka ƙara daga murya ka kirawo shi.
فإنك قد نهيت عن رفع الصوت.
An hana maka daga murya a haƙƙinsa, ba a so ka daga masa murya, shi ladabi ake yin an zo gabansa.
وقال الله تعالى.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا.
Wannan shine farkon kira ma a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Kun kuka ce da shi ra'ina. A'a, ra'ina ba kalma ce mai kyau, amma saboda a wajen wasu ba mai kyau bace, sai Allah ce ka a ƙara raba wa Mahmudu ita. Qala ba'dul mufassirina, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce
هي لغة.
Kanar fil ansari, wannan yare ne, lugga ce a cikin mutanen Madina.
نهوا عن قولها تعظيما للنبي صلى
An hana su su kira annabi da ita saboda girmamawa ga manzan Allah, saboda martabawa da jin nauyi ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce kar su ƙara faɗawa annabi ra'ina. La taqulu ra'ina wa qulun zurna.
لأن معناها
Yar ana, ma'anar ra'ina ir ana nar'aka, ka kula da mu mu kula da kai, ma'ana ka ba mu kulawa mu ma mu baka kulawa. Kaga magana ce ai wannan, ai ba wani abu a cikin ta.
فنهوا عن قولها.
Sai aka ce to ka ƙara faɗa wa annabi ita. Shi ba ka neman wani abu a gurinsa, ka ce sai ma za ka yi masa, kai awa waye kai a gurin Allah da sai ka yi wa annabi, sai annabi ma za ka yi masa, waye kai? Shi gaba gada ake zuwa masa, ba a neman a ce sai ya yi wani abu sannan za a yi masa wani abu. A baka isa ba wallahi a gurin Allah, shi yake da haƙƙi a kanka.
إذ مقتضاها كأنهم لا يرعونه.
Ma'ana abinda suke nufi cewa su mutanen Madina wato ba za su ba wa annabi kulawa ba har sai in annabi ya kula da su. Kaga ma'ana kenan. Kenan yanzu in annabi bai ba su wata kulawa ba, su ba za su kula da Mahmudu zati ba? Sai Allah ce kar wannan magana kar a ƙara yin ta, kar a ƙara yin wannan magana, kar ku ƙara.
بل حقه أن يرعى على كل
Kawai abin da za ku ce, ku kiyaye annabi Muhammad a kowane hali. Kul kuka ce sai ya muku, za ku yi masa. Shi Allah kaɗai ne yake masa kuma yake yi wa Allah, amma shi dole sai an maka kawai. In kana so ka zauna da Allah lafiya, sai ka yi masa. In kana so ka karɓi agun Allah, to riƙe shi. In kana so ka yi faɗa da Allah, to taɓo shi. Yasa wanda ya nuna ƙiyayyar da gabar ga manzo Allah bai san asalinsa ba sai da ya taɓa manzo Allah. Allah ce utullin ba da zalika, ce kai ana rufa maka asiri, amma tun da ka taɓo wannan danjar ta Allah, yau za a tona maka asiri ila yawmin qiyamati. Ashe kai ba dan halal ba ne ba? Kai ba dan halal ba ne kake taɓa Muhammadu? To ashe kenan duk wanda kaga yana wannan kai kowan, yana kai harin, yana kai harin, to utullin ba da zalika. In dai zai riƙa kai wannan hari a wannan ɗahirin janabin, to akwai wannan magana. Ah, to shi wancan ai bai sani ba, ana ganin sa maɗaukaki, cikakken mutum mai daraja, mai girma, ya buwa ya kasaita a cikin su, in za a yi abu ma sai da shi, shine ƙarshen ƙololuwar magana a wajen su. Ashe rufin asirin Allah ne, sai da ya taɓo Mahmudu zata Allah ya keta masa rigar mutunci. Wanda da yake so ya bata da Allah, ya taɓa manzo Allah, taɓa manzo Allah.
وقيل كانت اليهود
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce la taqulu ra'ina wa qulu zurna, da ya faɗa musu sahabai aka ana ɗan jin haka, mutane ana ɗan jin abubuwan, ana ta mamaki, gashi kalma mai kyau har an canja ta in ta koma wani abu saboda abin da Yahudawa suke faɗa. Manzo Allah sai ya ga kamar a cikin zukata akwai wani abu haka da yake ɗan yawo na wasu daga cikin munafukai. Sai manzo sallama da ya gama sai tashi sai ya hau munbari, ya ce ana afdalukum aban wa umma, ya ce wallahi na fi ku ta ɓangaren uwa da uba, na fi ku tsarki, na fi ku daraja, na fi ku girma, na fi ku tsarkaka. Ni ne Muhammadu ibn Abdullahi bin Abdul Muttalib. Sai ina gaya muku, ni ne dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Yace na fi ku komai. Shikenan sai zuciya ce ƙasa. Sallallahu alaihi wasallam.
وقيل كانت اليهود تعرض بها
Wasu malamai suka ce lin nabi sallama bir ra'unati. Subhanallahi, wai su Yahudawa sai suke zindan wannan kalmar ta ra'ina ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bir ra'unati. Abin da ake cewa ra'una shine wanda wato kamar hankali bai gama nuna a tare da shi ba. To kaga su abin da suke faɗa ga manzan Allah kenan. Kaga ta zama kalma ce mai harshen damu, kalma ce mai harshen damu, ta iya yabo da ita, za kuma iya yin zagi da ita. Sai Allah ce to kada a ƙara nasautawa annabi ita, ko ta fuskar yaban ba a santa, a janye ta, a haƙƙinsa a janye ta.
ونهي المسلمون عن قولها
Kada an lizari'ati. Allah ya ce kada a sake gaya wa annabi ta dan yanke duk wani zato, kada wani ma ya ce yana nufin waccan mai kyan a zahiri, amma a baɗini yana nufin wannan mai kyan, to kada a ƙara raba wa Mahmud ita. Shi Allah tas yake so ya ga annabi, so yake ganka ka je masa da annabi sosai a zuciyarka, babu wani kokonto, babu ɗar tsakaninka da manzo Allah.
ومنعا للتشبه.
Kuma aka hana musulmai su yi kwaikwayo da Yahudawa a wajen faɗin wannan kalma limusharakatin lafzi, saboda ta yi daidai da lafazin da suke faɗa na ra'una, su kuma suna cewa ir'ana na ra'aka, ka kula da mu mu kula da kai, ma'ana ka ba mu kulawa mu ma za mu baka kulawa.
في قولها
Kaga abu ne mai kyau a tsakanin su na yarjejeniya da suka yi da manzo Allah, ba yaƙi kuma za a yaƙe su annabi zai taimaka musu, sai suka gindaye wannan kalmar. Su kuma Yahudawa sai suke amfani da ita a matsayin kamar wai hankali ne bai cika ba ga wanda ake raba wannan kalmar. Sai Allah ce to a goge, kar a ƙara gaya wa Mahmudu ita. Sai aka hana musulmai wannan. Wakila gairu haza, wasu malamai suka ce a to dai ana nufin wani wannan a cikin wannan ma'anar. To alhamdulillah, to gashi mun zo alhamdulillah ƙarshen wannan fasali na farko. Za mu tashi adatu sahabati fi ta'azimihi wa tawqirihi wa ijlalihi. Ɗabi'ar sahabban annabi wajen yadda suke girmama annabi, da yadda suke jin nauyin annabi, da yadda suke ɗaga lamarin manzo Allah. Ita za mu tashi ga mai yawan rai kuma. Allah ya sa za mu gani, Allah ya sa za mu gani.
To ina ganin sai mu ajiye a nan zuwa baɗin Allah ya kai mu sai mu tashi wannan fasalin. Kaga dai muna cikin alkhairi, mun faro daga gaibiya ta ma'aikin Allah. Yanzu gashi mun tsaya akan yadda ya wajaba a girmama annabi sallallahu alaihi wasallama a jinauyinsa. Shi ya sanya za a ga da yawa daga cikin bayin Allah na ƙwarai wanda suka san alfarman manzo Allah suna martaba manzo Allah har bayan wafatin manzo Allah. Kissa mashahuriya ta Imamu Malik, wanda yana zama majalisin hadisin annabi, wanda zaman da yake yi yana hakaito maganganun annabi, to daga sai yake jin cewa yana tare da manzon Allah. Kamar yadda malamai suke faɗa, ahlul hadisi humu ahlun nabi fa in lam yashabu jismuhu aqwaluhu sahihu. Malaman hadisin su ne wato jama'ar manzon Allah na hakika, ko da ba su zauna da jikin annabi ba, to sun zauna da maganganun annabi. To duk sanda Imam Maliku zai hadisin annabi sai ya kaddara cewa manzon Allah ne a gabansa, dan in ya hakaito maganar tasa sai ya ce an sahibi hazal kabari, sai ya nuni ya ce wannan maganar daga wannan ma'abocin kabarin aka karɓe ta, sai ya nuni. Kisa sai majalisin ya zama to majalisu ilmin wa hilmin, mazauni ne na ilimi da waƙarin wa waƙarin wa haya'i, nutsuwa da haƙuri da kunya sai ta tabbata a wannan gurin. Yasa lokacin da Abu Ja'far al-Mansur ya danno majalisin Imam Malik yana karanta hadisi manzo Allah, Imam Malik ko motsawa bai ba. Yaya ina maganar manzo Allah, ina karanta hadisin manzo Allah, dan kana sarkin musulmi, in ka zo ka zauna mana, maganar annabi ta fi ka, zauna inda kake. Sai bayan ya gama sai ya taso, Imam Malik ya ce to a taso, gashi nan ya zo, ya taso ya zaunar da shi a kusa da shi. Sai ya ce to in baka kujera ka zauna ko in zauna ka zauna ne? Ce a ban ni in zauna a cikin inda ƴan uwana musulmai ɗalibai suke karɓar hadisin annabi daga wajenka. To an rawaito Imamu Malik yana karanta hadisin manzo Allah, kunama ta harbe shi kusan sau 17 a jikinsa. An ce Imam Malik ko gyara zama bai ba, sai gani aka yi kawai gumi yana keto masa abinda bai saba ba. Almajirai suka tambaye shi bayan an tashi daga makaranta, lafiya ya Imam? Ya ce ƙwaro ne a ciki yake cizo na, amma jin nauyin annabi ya sa na kasa motsawa. Dan Allah sai ka auna ka gani, a ce kana cikin zarafin manzan Allah, wani abu ya taso ko gezau, saboda annabin ne a cikin zuciyarka. Wannan shine tauƙinin da ake nema a wajen. In ana karanta hadisin manzan Allah to ka zama a cikin nutsuwa. In kana jin ana faɗin annabi to ka nutsu, ka ji ka annaba ka annaka bai ne dai rasulullahi, kamar ga ka a gaban manzan Allah. To bare kuma a ce yau ga ka Allah ya yaye hijabi, ga ka a ƙofar shabbakin annabi, to duk wani abu sai ya ɗauke daga wajenka. Kawai hadarar zuciyarka ta faifaye annabin take kalla, domin tabbas ka zo ga ka gashi, duk wani hijabi ya ƙare, yau ga ka ga nabi zahidi. To sai ka samu yaƙini da sabati da kwarjinin annabi sai ya shige ka. To haka ake da buƙata, a yi ladabi sanda za a faɗi manzo Allah, a yi ladabi sanda ake gaban manzo Allah, a yi ladabi in ana yin wani zarafi na manzan Allah. Yasa ba daidai ba ne ana karatun hadisin manzo Allah mutum yana wasa da waya, ko ana karatun hadisin manzo Allah mutum yana surutu, ko an zauna makaranta ana karanta siran manzo Allah mutum hankalinsa ma yana wani guri ko yana da danne-dannen abubuwansa. Wannan ba dai ba ladabi ba ne ba, ba ladabi ba ne ba. In ana gaban manzon Allah kurum ake. Yasa irin wannan majalisai majalisai ne da suke hakaitowa zuciya manzon Allah. Kuma a yawaita jan yara irin waɗannan majalisan, a yawaita kai yara irin waɗannan guraren yadda za a dasa musu ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ƙara mana san manzo Allah. Allah tabaraka ta'ala ya maimaita mana shekaru masu yawa yadda muka fara cikin taimakon Allah. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana kammalawa wannan littafi. Allah ya nuna mana sanda za mu yi khatamarsa, kuma Allah ya albarkace mu ya amfane mu da abin da ke cikinsa. Allah ya amfane mu da zauƙin da ya sa wa alƙali iyali. Allah ya ɗanɗana mana mu ma wannan zauƙin na kaifin soyayyar manzon Allah, ya ba mu iko mu yi difa'i a janabin manzon Allah. Allah ya karɓi dukkanin ayyukanmu. Allah ya maimaita mana albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, muna ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan ƙarshe na wannan zama na yau na cikon kwana 30 a wannan halara da muka zauna muke jiyar da kanmu daɗi cikin wato ainihin sirar manzo Allah da ɗabi'o'i da halaye na annabi. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. To yau ne za mu rufe wannan majalisi, kuma na tabbata ga 'yan uwa da yawa wanda Allah ya kawo mana, musamman 'yan uwa abokan gwagwarmaya, abokan tafiya, wanda mun sha karauniya tare da su a wannan janabin. A kowane lokaci muna tare da su kuma suna tare da mu. Ga 'yan uwa da suka halarce mu, za mu so ko da gaggaisawa da sa albarka na 'yan uwa a yi, kamar da yadda majalisin yake ƙarfe 10 za mu tashi da izinin Allah, ba za mu haura ba kamar yadda muka saba. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa mana albarka, Allah kuma ya maimaita mana. To ga babban ɗan uwana kuma amini na Sayyidi Malam Shehu Hamza Ɗaiba, wanda duk shekara a ɗauko kujera, dala duba butsin mota ta akwai kujera ɗauko masa, wanda duk shekara zaman da mukan yi ba a taɓa yin wannan zaman ba tare da shi ba. Ko da jikinsa baya nan, to yakan gaya mun cewa kunnuwansa suna tare da ni, kuma duk abin da na yi tuntuɓe wallahi yana gyara mu. Amini ne, masoyi ne, tun tale-tale ake tare a cikin wannan zarafin na manzo Allah. To gashi muna tare da shi, kuma ina gode wa Allah da halattarsa. Zan so ya sa mana albarka ko ƙaƙa a cikin wannan ɗan mazauni namu insha Allah. Malama dan bashi guri sai ya sa kujera, ai kujera za a sa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وعزيمنا ومولانا محمد خير الخلق أجمعين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، hadarar ‘yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wasallam bisa jagorancin wannan babban malami haziki wanda nake faɗa a haƙƙinsa, Allah ya sani, wallahi yana ƙara mun san annabi. Wallahi in na ji maganarsa tana ƙara mun san annabi. Wallahi yana ƙara mun san annabi. Babu mutumin da nake so in ji maganarsa kamar shi. Kuma wannan yana fassara gaskiyar soyayyarsa da manzon Allah. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. A alƙali Iyad da ya wannan littafi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga shi yau duniyar musulmai da yawa suna samun ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama ta sababin wannan littafi. Abin mamaki, alƙali Iyad ɗin nan har yayi rayuwar shi ya gama bai taɓa zuwa Madina ba. Bai taɓa zuwa Madina ba. Da burin ya ziyarci manzon Allah ya ji. Amma gaskiyar nufinsa a cikin yin littafin, kamar yadda yanzu imam ya faɗa mana, Allah ya bamu daga zauƙinsa. Zauƙin shi ne ya jawo da gaskiyar soyayya bai je ba, amma yau mutanen da ta silar wannan littafin suka ziyarci Madina, Allah ya yawa da su. Waɗanda abin da ke ciki na faɗar haƙƙoƙi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da bayanin soyayyarsa da girmansa da ladabi a hadararsa, wannan littafin ya tarbiyyance su da ruhinsu ya kai su, suna da yawa. To wannan in yana nuni akan wani abu, yana nuni akan ya kamata al'umma mutum duk yanda zai yi ya ƙarar da rayuwarsa akan abin da zai amfane shi duniyarsa da lahirarsa. Da yawa mutane sukan bar rayuwarsu su batta kan ya za su su gina kaza, ya za su su samu dukiya iri kaza, wadda daga ran da suka mutu duk abin da suka sha wahala wurin tara wannan sun mutu tare da wannan abu.
Gaskiya ne.
Amma mutumin da ya tsaya ya yi aikin Allah irin wannan, to ko ya tafi bai tafi ba. Yanzu ga Alƙali Iyad, kamar yanzu muna tare da shi yau, da inda za mu je idon mu ya nuna mana shi, to da kowanne mu sai ya je. A lokacin da Allah ya azurta ni da halartar raudarsa, da na tsaya, wato sai ya zama irin abin da al-Imam Busiri yake cewa wa wajen na, wato na kasa ma me zan ce nan Alƙali Iyad ne mai ashafan nan wanda ya koya mana ladabi a hadara Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan haƙirin wakili gashi yau a gabansa. To wannan ya ishe mu abun alkhairi mu tsaya akan irin wannan hanya. Daga ƙarshe malam ya mana magana akan ladabi a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wato wajen ambaton sunansa, kamar yadda ya karanta mana ayoyi da hadisai da yadda alƙali ke da ya sharhin wannan abu. Ba shakka duk mutumin da yake iya kiran sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, to wannan ya saba wa fiɗira ma, ba ma addini ba, ya saba wa fiɗira. Ana cewa idan babanka ana ce masa Alhaji, maƙocinsa ya ce masa Alhaji, ko maƙocinsa ya ce masa Dakta, ko maƙocinsa ya ce masa malam, to kai wannan ɗan haramun ne wajenka ka ce masa Alhaji, haramun ne wajenka ka ce masa Dakta, alharamun ne wajenka ka kira shi da sunan da wani wanda kai ba shi ba shi ya bai haifa ba yake gaya masa. A'a, kai haƙƙinka tun da babanka ne sunan shi baba, domin baba ba a gaya wa kowa ita sai mahaifi, ko abba, ko wani suna mai kama da nuna shi ya haife ka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama annabin mu ne, yanda ba za mu kira iyayenmu da sunan su ba, to haka ba za mu kira sunansa kamar yanda za mu kira sunan kowannen mu ba, ko da shari'a ba ta hana mu ba. Balantana Allah subhanahu wataala ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'dan. Allah ya faɗi wannan gashi nan karara. To da yawa masu yin wannan Allah ya faɗi am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkiruna, ba su san annabi ba ne shi sa suke inkari shi. To irin wannan makarantu Allah ya yawaita mana su. Alƙali al-imam Allah ya saka da alkhairi. Ba shakka yau na samu kaina cikin masu arzikin duniya da lahira da halartar wannan wajen na masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkan munan zuciyarmu ɗaya ce, abu ɗaya muke kallo, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, bisa jagorancin wannan babban jagora Allah ya saka masa da alkhairi, wanda duk suka saka hannu cikin wannan karatu da wannan makaranta Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Da irin yan kalmomi yake cewa amin afuwa na tsawaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya ƙara soyayya, Allah ya ƙara kara'i. To kun ji dama yadda na gaya muku, ɗan uwana kuma amini na masoyi Hamza Taiba, suna tare da shi ko da yaushe, kuma alhamdulillah kamar yadda yake yi mana bayani, to babu wani ƙarin bayani da za mu yi akan abin da ya faɗa, sai mu gode wa Allah. Allah tabaraka ta'ala ya saka da alkhairi. Yadda Allah ya azurta shi da ziyara Alƙali Iyad, mu ma Allah ya azurta mu. Yadda Allah ya masa tadaruki ya je ya ziyarci raudar Alƙadi Iyad, muna roƙon Allah alfarman manzon Allah, Allah ya lamunce mana mu ma mu je mu ziyarce shi, mu jaddada ƙaunar mu da soyayyar mu ma a gare shi. Allah ya saka masa da alkhairi. To gashi goman ta zo, za mu bawa na waya ina alƙali ya riƙe abu ne.
A Marakush ne.
To a Maraki
Eh, a Marrakesh ne. Yana nan tare da shi da Shehu Sukairajul Ayyashi da Shehu Nazifi mai Yaƙutul Farida, guri ɗaya suke. Idan an je maganin jiha ce mai zaman kanta Marrakesh, a nan rauda su take.
To ka gani ne mana ishara cewa lalle mu ƙoƙari mu je mu ziyarci Shehu Tijjani, in mun je ziyarar Shehu Tijjani sai mu biya ta can insha Allah. Za mu kafin mu addu'a, akwai shugaban kwamitin makaranta ko a majafaki ko majafari, shugaban ɗalibai na makaranta, za a yi bayani na godiya ga dukkanin ɗalibai da 'yan uwa da gudunmawa da suka ba da da tallafi da dukkan wanda ya yi wani abu na alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. In yayi kuma za mu nema cikin limaman mu su yi mana addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسائر أهل الله. ‘Yan uwa baki ɗayanmu mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan godiya da muka yi mun yi ta ne ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu a wannan yanki, a wannan gari namu, da babban shehinmu da yake jan mu yake kuma nuna mana irin yadda za mu so annabi mu ƙaunace shi. Babu abun da za mu ce masa sai kuma shi ma mu ce masa jazakallahu khairan. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya faranta masa a rayuwa. An tashi ba a tuna ina aka shayo abin da zai amfanar da kai a rayuwarka ta duniya kuma ya ma tasiri a rayuwarka ta gobe kiyama. In ka tashi, ka tashi kenan, ba za ka karkaɗe littattafanka ba ka nemi malamanka ka koma makaranta. To abin da ka sani in baka bibiyar shi kana riƙewa, to fa zai baka, zai baka. Don haka ƙalubale gare mu matasa gaba ɗayan mu, mu koma makaranta, mu san a wajen wa za mu dinga ɗaukan ilimi. Kar mu dogara da wannan ababen da suke hannunmu na wayoyi, mu ji waccan lacca, mu ji waccan lacca, mu ji waccan lacca, mu ji waccan lacca. Wallahi akwai wadda za ta goge maka imaninka a cikin zuciyarka. Don haka kowa ya san a wajen wa zai ɗanɗana. Allah subhanahu wata'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Kowa cikin nan da sunansa da matsayinsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda ya zo, wanda yau ya taɓa zuwa, Ubangiji Allah ya ga zuwansa, albarkar ganin girman manzon Allah da ya zo wannan waje, Allah ka girmama shi a duniya da lahira. Allah kada ka gajiyar mana da malam, mu ma kada ka gajiyar da mu. Allah ka kashe mu akan wannan turba, albarkar masoyin mu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A ƙarshe, kafin miƙa abun magana, zan so malam in an zo addu'a a yi mana addu'a ta sha kundum, dama an daɗe ana yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da mawadata a cikinmu wanda za su dinga yaɗa wannan alkhairi inda ba a tunani a ce wannan alkhairi ya je. Sannan kuma duk waɗanda suka ba mu gudunmawa tun daga ₦1 abin da ya kai ₦100,000, Allah Ubangiji kowa da dai matsayinsa da abin da ya bayar, Allah linka masa fiye da abin da ya bayar. Wannan zawiya tamu, Ubangiji Allah kafa mana ita. Wannan zawiya tamu ba a kafa ta don komai ba sai don nuna daraja da martaba ta masoyin manzon Allah. Kuma wallahi a wannan zawiya ba ƙarya aka yi ba, wanda yake ji da wanda yake gani da wanda yake jin labari yana ganin irin abin da ake kwatantawa. Sannan shi malam da yake gaya mana, kamar yadda aminin sa ya faɗa, gaskiyar ƙudurinsa da nufinsa da rukunsa da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi yana ƙara fitowa a fili, wallahi yana ƙara fitowa a fili. Wannan gefen da kuke gani a zaune makaranta ce, shi ya saya da kuɗinsa, bai nemi taimakon kowa ba, ya gina ta. Gida ne da ya gina shi, marayu ne zalla waɗanda ba sa biyan ko sisi ake koya musu karatu don zatin Allah, don koyi ga masoyin manzan Allah, wanda a karatun bana malam ya gaya mana duk inda aka annabi ya ji an ce wani maraya ne, to annabi yana tsaya tsayin baka wajen ya ga ya taimake shi, ya nuna masa bai rasa uba ba, ga babban ubansa, ga babban jagoransa, ga babban bangonsa wanda zai tsaya masa a duniya kafin a je alkiyama. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Wannan kuma makaranta ce wadda ita kuma idan kana jin da ɗan abun duniya, zo kawo ɗanka a koya masa ilimin da zai iya rayuwarsa ta duniya, ya zauna lafiya, ya san zamaninsa, ya san rayuwarsa, ya san shi wane ne. Duk malam shi yake yi. A haka duk watan duniya akwai zama da ake a wannan zawiya don taimakon marayu, ba wai na nan unguwar kaɗai ba, a ƙarƙashin jagorancinsa. Waɗannan marayu a ɗinka musu uniform, a ba su kayan karatu, kuma a yi musu shatar ta arziki, duk shi kaɗai, sai wanda ba a rasa ba wanda ya zo ya ba da gudunmawa. Saboda haka wanda ya san yana da gudunmawa ko yana da wanda zai iya ɗaukan wani nauyi na wani ɓangare na koyarwa a wannan makaranta, ɓangaren abin da ya shafi harshen manzan Allah, to ana neman sa, ana neman sa. In dai za ka iya koyar da abin da ya shafi addini ko yaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in za ka iya ba da gudunmawa kai da kanka, ana neman ka. In za ka iya ɗaukan wani a ciki ya zo ya dinga ba da gudunmawa kana biyan sa, ana nema. In za ka iya sayan yadin da ake dinka musu a masa uniform, ana nema. In za ka iya sayan littattafai ka zo, ana nema.
Duk abin da kake so na neman gudunmawa ka zo, za a baka shawara kuma za a gaya ma yadda za a yi. Kuma in Allah ya yarda abin da ka ba da za ka gan shi an kashe shi inda ya dace kuma a hanyar da ta dace. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin kunan za ku yi shaida akan haka. Dan haka malam Allah saka masa da alkhairi, Allah ja da rayuwarsa. Haka Alhaji Uba da Alhaji Nuhu, Allah saka musu da alkhairi. Sun haife mu amma suna cikin mu, kuma sun yarda da duk abin da muke gudanarwa, duk abin da za mu yi da sunansu, da su muke yi. Sannan kamar yadda na faɗa a farkon fara karatun nan, ƙarshe ƙarshensa kuma, cewa muna zuwa muna neman gudunmawa don yaɗa wannan karatu, don yaɗa wannan manufa, don yaɗa wannan tafiya. Akwai ba ma iya zuwa kowace shekara wajen kowane mutum. Yau in mun je wajen wannan, gobe wajen wancan muke tsallakawa. Allah ya sani da muna da mawadatan a cikin ba za mu je wajen kowa ba, sai dai wanda ya kawo kansa. Amma tun da haka Allah ya so da mu, za mu je don mu tuna musu abin da ba manta suka yi da shi ba, don su dinga jefa sa hannunsa a ci don su samu albarkar baki ɗaya. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sa mana albarka baki ɗaya. Duk wanda yake sauraron karatun a gidan rediyo zai ji an ce ɗaliban makaranta ne suke ɗaukar nauyi. Kai dai a matsayinka na ɗalibin makaranta ka san baka ba da ko sisi ba za a sa karatun na gidan rediyo, amma haka ma ce a ce ɗaliban makaranta ne suke ɗaukar nauyi. Da haka kaga babu abin da za mu ce sai Allah saka masa da alkhairi. Kuma ƙofar mu a buɗe take, wanda yake so zama ɗan kwamitin makaranta ƙofa a buɗe take. Duk shekara in lokacin maulidi ya zo ko azumi, kar ka tambayi kowa, kawai abin da kaga zaka iya yi kawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Maja baki ne amma yau ya zama maja fari. Wanne wa Allah ya saka da alheri. Gashi limami kuma gashi bani gashi arama ga almajirai sun fi dubu da a gargashin sa kaji shi ne yake cewa wai ai bara a nemi fana. Mallewa ai kawai kuɗin Laraba ma ya abun nan ko. Allah ya karɓa. To yan uwa, Allah ya saka kowa da alkhairi, wanda suka ba mu gudunmawa da hidima da suke, Allah ya saka kowa da alkhairi. Ga malam liman namu za mu ba shi addu'a, ga Alhaji Uba, ga liman na Katsinawa, duk dai sai su rarraba ta a tsakaninsu. Duk wanda ya yi wani abu na alkhairi Allah ya karɓa, duk wanda ya yi wata hidima Allah ya karɓa, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya maimaita, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya maimaita, Allah ya ji kan magabatanmu. Kowa da wata damuwarsa Allah ya yi masa, kowa da abin da ya sa gaba na rayuwa Allah ya biya masa. Wanda duk suka yi hidima tun daga farko, da masu shara da masu haɗa sauti da masu duk wani nau'i na wata ɗawainiya, Allah ya biya musu. Allah ya haska ta ga manzo Allah, Allah ya haska ta ga manzo Allah, Allah ya sa muna cikin bayi da ya yanta a cikin wannan shekara. Alhazanmu da suka tafi umara, Allah ya sa su yi ziyara karɓaɓɓiya, Allah ya sa su yi aiki karɓaɓɓe tabbatacce a gun Allah. Mu da muka rage Allah ya karɓi aikin namu. Kowa da wata damuwa Allah ya yi masa, albarka annabi sallallahu alaihi wa sallama. Maliman bismillah.
Ni zan fara? Ni. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya Nabiyullah. Assalatu wassalamu alayka ya khair khalqillah. To, salamu alaikum. Kafin in ce komai, akwai wani abu da nake so faɗa nan game da malam, ko da ba zai ji daɗi ba dai. Jama'a dai za su yarda da cewa abin da na faɗa gaskiya ne, abin da na sani ne daga 1971 zuwa 1972 zuwa 73 a kasuwar Sabon Gari. Kafin faɗi wannan, malam duk abin da muka ji ya faɗa ko kuma abin da muka ga yayi, wallahi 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 gado ne. Kuma tarihin gidan su malam, Allah kawai shi ne wanda zai iya biyan su, ba wai wani abu da za a faɗa ko a ce kaza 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 ba. Na sani akwai lokacin da gidan su malam da karatun da la'ilu da ishiriniya duk gaba ɗaya tsakawa wannan kewayen ba kamar gidan su malam. Ba inda ake yin wannan alhamdu da juma'a kamar gidan su malam. Malam tun yana ƙarami dama haka ya tashi ya gani a gidansu, kuma haka ya koya, kuma haka koyar da shi, kuma shi ma gashi alhamdulillah muna gode wa Allah da wannan abu ya suna kuma yake ci gaba da yi ila yawmil qiyamati. Yadda ya koya yake koyarwa, Allah Ubangiji ya baya ya raya bayansa Allah Ubangiji shi ma ya bashi magada, Ubangiji Allah ya ɗaukaki darajarsa, ya bashi dukkan abin da yake nema duniya da lahira. Kamar yadda ya faɗa daga a wancan lokaci, wallahi akwai daga lokacin baban su malam yana kasuwar Sabon Gari, idan ya fito, idan ya sauka daga abin hawansa, daga layin Ino mai mai ya taho zuwa layin Abacha, wallahi kai da ganinsa in ya taho ka taho ka san ba ƙaramin mutum ka hanga ba. A lokacin akwai na riƙe da shigar da baban su malam yake yi, duk inda za ka gan shi kala biyu yake yi, daga farin yadi sai kore. Idan ya taho daga kan abin nan Faransa ɗin nan daidai yan kura, idan a ƙasa yake towa, wallahi daga nesa an hango shi, ko kai waye wallahi sai ka ji gaba a gabanka. Kuma wallahi tallahi ba za ka taɓa yadda ku haɗa hanya da shi kai masa kallon banza ba, ka san waye ya to kuma zuwa rumfarsa. In ya taho daga nesa nan, wallahi tallahi mutane kallon su suke. Akwai wata bayarabiya da muke maƙotaka da ita a wannan lokacin, ta ce take tambaya wai shi wannan balarabe ne ko daga ina yake, ko ne a ina wace unguwa yake. Aka gaya mata cewa ai a Dukurawa yake, gashi gashi. Ta ce to alhamdulillah, Allah ya yi bawa nan, kowa ya gani ya san ba ƙaramin mutum ba wannan ba, alhamdulillah, alhamdulillah. To mun gode wa Allah, tun a lokacin ban san malam ba, kuma gashi Allah ya haɗa mu da malam. Muna gode wa Allah, muna daɗa gode wa Allah da wannan baiwa da ya mana. Tataccen ɗan birni wanda ya san meye birni kuma wanda ya san menene darajar mutane, Allah ya ɗauko shi daga cikin gari ya kawo mana shi Bacirawa, ya raya mana ita kuma ya raya mutanen Bacirawa. Kuma alhamdulillah muna gode wa Allah da wannan baiwa da Allah ya mana. Saboda haka ina jan hankalin mutanen Bacirawa da dukkan mutanen Katsinawa da dukkan kai ko ina ma, mu gode wa Allah da wannan baiwa da ya mana. Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara masa daraja, kuma Allah Ubangiji ya kyautata bayansa da bayan bayansa. Abubuwan da yake faɗa ɗin na sauran manyan da suka rubuta waɗannan littattafai, duk matsayin da suka taka shi ma Allah ya bashi, Allah ya bashi. Saboda wannan Ubangiji Allah ya masa jagora, Allah ya tabbatar masa da dukkan buƙatunsa. Kwamitin makarantar nan dama muna ciki, kuma Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, Allah ya saka da alheri, Allah ya jagora, Allah ya bunƙasa ta. Wannan zawiya ta muka yadda Malam Abdulrahman ya faɗa, Ubangiji Allah ya mata jagora, Allah ya bunƙasa ta, Allah ya ɗaukaka ta, Ubangiji Allah ya sa mata albarka da duk wanda yake cikinta da duk wanda zai zo nan gaba, Allah Ubangiji ya mana taimako a cikinsa, Allah ya ƙara mana sutura, Allah Ubangiji ya haɗa mu da gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana jagora a cikin dukkan al'amuranmu. Malam, muna yi maka addu'a, iya addu'a, muna ƙaunar ka tsakaninmu da Allah da ya halicce mu, kuma na ƙaunar abun da kake koya wa mutane kuma muna
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Wanda yake magana nan shine Idris Ishaq a Katsinawa. Lalle kamar yadda wani malami ya malam, kuma muna yabansa lokacin da yake can wajen Rimin Daidai. Ni a gaskiya so ne kuma a Katsinawa ya zo tun ya kallo gaba zai kallo za a yi majalisi zuwa Sirawa. To amma dai tun Allah ya haka ya so mu biyu saboda mu samu abin da ke sama, amma dai kamata shi na can wajen firamaren Katsinawa nan mu muke son kowa, amma yanzu ma dai muna bara yanzu kuma can in ya kuma majalisi in za a yi a zo nan yau ba. Saboda haka muna godiya, a Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya ƙara gudu, Allah ya ƙara imani musamman Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu da manzon Allah. Saboda haka mun gode, mun gode, Allah ya tabbatar da alheri. Ga liman ma tukurmi cika addu'a.
Alhamdulillah, tunda an bani fulota a Katsinawa, ma ai shi ke hijira ta kama ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والإمام المرسلين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. To mutane duk kowa ya faɗa abin da ya faɗa, kuma dukkanin namu ba wani abu ne ya sa muka taru a wannan guri ba kamar wannan bawan Allah jan hankali da nuna girma da matsayi na shugaba sallallahu alaihi wasallam ce take kawo mu. To dukkaninmu mu haɗa kan wannan soyayya da ƙauna ɗin, da na kusa da na nesa wanda suka zo, wanda duk ya zo wannan guri da wata buƙata da wata damuwa, to Allah muna roƙonka, muna tausayi ga wannan shugaba namu shi ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah kar ka ɗauki ƙafarsa daga wannan guri sai Allah ya biya masa buƙatarsa. Ja Sayyidul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Muna tausayi wannan zama da muka yi da wannan abubuwa da muka ji, wannan madara da muka ji ta abun nan shugaba sallallahu alaihi wasallam da mabiyansa da kuma mu da su alƙali, Imam alƙali suke gaya mana. To Allah ya ba mu ikon kwaikwaita abubuwan. Allah ka biya kowa buƙatarsa. Allah ya yi wa kowa damuwarsa. Alfarmar wannan zama, alfarmar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna kamun kafa duk damuwarmu ta kusa da ta nesa, Allah ka yaye mana. Muna kamun kafa da sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙasar nan tamu, halin da muke ciki, Allah ka ɗauke mana shi. Allah ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Alfarmar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu dacewa da mustajaba. Addu'a ya riga an yi ta, sai dai kawai a shafa abin da ya rage. Fata salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.